Bismillahirrahmanirrahim wa sallallahu ala nabiyil karim. Da farko sunana Ummul Khairi Tijjani Nashi. An haife ni a garin Kano. Na yi rayuwata a Makwarari, daga nan sai muka dawo Ɗorayi, daga Ɗorayi muka dawo Gaida, yanzu a Gaida muke. Da farko na yi makarantar Maitama, daga nan na dawo Imam Malik, daga nan na koma Ahbabul Mustapha, a nan na yi sauka. Eh to, na haddace dai abin da na haddace amma ba duka ba. To, sai dai mu biya, amma gaskiya shi ma ban haddace ba. Amma muna so insha Allahu. Gaskiya zan iya cewa mun gada. Saboda tun ba mu da wayo mahaifinmu za mu ga ya fita maulidi ba zai dawo ba sai asuba, wani sa'in ma sai rana ta yi. To daga nan mahaifiyarmu tana tare da 'yan biyun ma'aiki. To tana tare da 'yan biyun ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, sai mu ma ta wannan ɗinmu kamar ta shigar da mu lamarin shugaba sallallahu alaihi wasallama, mu ma ake yi da mu. Gaskiya ya yi shekara 5 haka. Za ta kai wajen guda 10 haka. A'a, ba ni nake rubutawa ba, rubuta min ake. A'a, wani sa'ilin idan ba shi da lokaci, idan ya rubuta min sai ya bani ya ce in je a duba mini. Eh to, gaskiya mahaifiyarmu ce take yi, mu ma duk mu haɗu a ciki. To gaskiya mahaifa suna ba mu wannan kyakkyawar gudunmawa ta lamarin shugaba sallallahu alaihi wasallama. Gaskiya in ga ana wa'azi ko ana ƙasidu, gaskiya cikin shauƙi abin nan yana burge ni a rayuwata. In ji yanda ake faɗar Annabi sallallahu alaihi wasallama, wannan abin yana burge ni wallahi. Gaskiya dai muna dai shiryawa. Allah bai kawo ranar.
Salamun alaika aya fardu, ɗan lelen ilahu jagorana. Salamun alaika aya fardu, ɗan lelen ilahu jagorana. Yau malamuninka Allah na biɗa, in ka ƙara yi mini ba abin.
Gaskiya muna cikin ƙungiyar Burdatul Madi. Gaskiya ko a unguwar mu haka idan na wuce zan ji ana cewa wannan basha'ira ce ko mai yabon Annabi ce. Za ka mutane suna girmama ka, suna mutunta ka. Wallahi wannan abin yana bani nishaɗi da jin daɗi. Abin da ya taɓa yi min daɗi gaskiya, ranar da muka fara yin maulidi a gidanmu, muka gayyato sha'irai da malamai, muka ga kowa mun gayyato shi, masha Allah ya zo mana, an yi abu cikin karramawa da mutuntawa. Gaskiya a unguwa ma mun ɗaukaka, Allah ya ɗaukaka mu ta silar wannan yabon. Gaskiya iyaye ne suke ba mu. Gaskiya fata na a cikin wannan lamari na shugaba sallallahu alaihi wasallama, Annabi ya karɓi yabon da muke yi, sannan kuma ina so Allah ya kai ni Madina. Wannan shine babban fata na. Gaskiya yanayin shigar su da yanayin turmutse-mutse, ko irin an ce mata sun gama nasu sauran na maza, su ce su inda aka ce mata su zauna ba za su zauna a nan ba. Yanayin abubuwan da suke yi a wajen maulidai, gaskiya wannan ina jan hankali don Allah da Annabi a daina.
Sai ya ɗakin gaji da ji da kwakwale.